Tabbas ina zuwa awo, ko da nake zuwa awo za su duba, da yake cikin yayi girma, abin da aka ce ajiya Allah 'ya'ya uku a ciki. Sai dai in sun ga in an je dai an yi gwaje-gwaje an tabbatar da lafiya ta lau, in sun ga dai yanayi su ce min in je in ƙaro scanning.
To kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah ta'ala da ya kawo haihuwa, sai Allah ya kawo mana wannan yaran daga guda uku. Ni bana nan ma na fita, ita kaɗai ce a gidan mata haihu, ba wani kowa gun sai da ta haihu mata yake take kiran maƙwabta. Na je aka buɗa mun na gyara ne, godiya wa Allah ya su shukur, na gode wa Allah.
Mu dai ko da muka ga wa'innan yara kawai ka san jarabawa ce, tunda kafin Allah ya bamu su sai da ya anshi yara a jere a jere kwara uku. Kuma kaga cikin yadda Allah da Allah ya tashi cikin hikimar shi kuma ya bada uku, kuma he ya ɗoro jarabawa a haɗe. Idan za su yi bayan gida, kai kanka na ce in ka gani sai ka yi kuka saboda halin da suke shiga.
Eh, alhamdulillah an raba su nan. Kore wani sauran aikin da ya rage da yanzu ba yanzu za su yi ba gaskiya, sai sun ƙara wayo an tabba za a iya tambaye su yanzu za su iya riƙe fitsari da kashi da sauransu. To wannan ne, to sannan ne kuma za a iya cewa to za su yi tunanin za su iya juya su gyara musu gurin fitsarin da gurin bayan garin tukunna. Amma sun gaya mana da yana ɗaukar lokaci gaskiya.